Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin su. Shugaba Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya su yi taka tsantsan amma a kwantar da hankula. Kotun ɗaukaka ƙara ta fatattaki ɗan majalisar PDP na Jos ta Arewa da Basa ta tabbatar da nasarar Gwani Alƙali. Bankin CBN ya ce bai karya doka ba wajen sauya fasalin takardun Naira. A labarin ƙetare kuwa, wasu mutane sun kai wa mijin Nancy Pelosi hari a gidansa a Amurka. Sai kuma a fagen wasanni, inda FIFA ta ce akwai yiwuwar a haramta wa Tunisia halartar gasar cin kofin duniya. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya shawarci hukumomin tsaron ƙasar nan da dukkanin al'umma da su ci gaba da yin taka tsantsan da kula kan sha'anin tsaro, amma kuma ya ce yana da matuƙar muhimmanci a guji tayar da hankula. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar a ranar Juma'a, shugaban ya nemi 'yan ƙasa da su kwantar da hankali tare da cewa sabbin matakan barin ƙasar nan da Amurka da Birtaniya ke ɗauka ba za su zama dalilan tayar da hankali ba. Wannan magana ta shugaban ƙasa dai na zuwa ne a yayin da hankula ke ci gaba da tashi kan batun tsaro a Najeriya tun bayan gargaɗin da Amurka da wasu ƙasashen yamma suka yi cewa akwai yiwuwar kai hare-hare na ta'addanci a ƙasar nan. Sanarwar ta ci gaba da cewa sai dai gargaɗin baya nufin lallai za a kai hare-haren ba, don tun bayan harin da aka kai a gidan yarin Kuje aka sake tsaurara tsaro a ciki da wajen Abuja. Kazalika shugaba Buhari ya bayar da tabbacin cewa gwamnatinsa na bakin ƙoƙarinta wajen tabbatar da tsaro. To idan muka koma batun shari'a kuwa, kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja a Najeriya ta tabbatar da buƙatar da gwamnatin tarayya ta shigar ta neman hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta ci gaba da riƙe jagoran 'yan ta'addan Biafra Nnamdi Kanu. Hakan na nufin kotun ta sauya hukuncinta na farko na cewa a saki Kanun. Gwamnatin Najeriya dai ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli ne bayan da kotun ɗaukaka ƙara a ranar 13 ga watan Oktoba ta ba da umarnin sakin Kanun. A ranar Juma'a ne kwamitin alƙalai mai mutane uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani ya bayyana cewa zai dace a jira ƙarar zuwa gaban kotun ƙoli. To a wani ɓangaren kuwa, kotun ɗaukaka ƙara da ke yankin Jos a nan jihar Plateau a tsakiyar tarayyar Najeriya a ranar Juma'a ta yanke hukuncin ƙarshe kan zaɓen kujerar ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Jos ta Arewa da Basa. Alƙalan kotun sun tabbatar da Honorable Muhammad Gwani Alƙali na jam'iyyar PRP a matsayin wadda ya yi nasara. Kotun ta yi watsi da ƙarar Honorable Musa Aga Avia na jam'iyyar PDP, ta kuma umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC da ta baiwa alƙali Gwani kwalin shaidar nasarar zaɓe kuma a rantsar da shi kai tsaye. A ranar 2 ga watan Satumbar shekarar nan ne dai kotun zaɓen majalisar dokoki da ke zamanta a kotun High Court 4 a nan birnin Jos ta fatattaki Musa Aga Avia wato ɗan majalisar wakilan tarayya na jam'iyyar PDP. Musa Avia Aga ya kasance mai wakiltar mazaɓar Jos ta Arewa da Basa a majalisar wakilai, amma kotun ta bayyana cewa ba a gan ba ne halastaccen wanda ya lashe zaɓen saboda rashin cancanta da kuma a ringizan ƙuri'u. To a wani labarin na daban kuwa, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU Farfesa Emmanuel Osodeke ya koka kan halin da malaman jami'o'in gwamnati ke ciki dangane da komawa ajujuwa bayan dakatar da yajin aikin da ya kwashe watanni 8 ana yi. Gwamnati dai a lokacin yajin aikin ta hana malaman albashi a bisa tsarin babu aiki ba biyan albashi. A wata hira da ya yi da manema labarai, Osodeke ya ce an dakatar da yajin aikin ne bisa bin doka duk da babu wata yarjejeniya da aka rattaba hannu tsakaninsu da gwamnatin tarayya.
Babban bankin Najeriya wato CBN ya ce ya bi doka da ƙa'ida wajen sauya fasalin takardun kuɗin ƙasar nan uku da yake shirin yi. Kakakin CBN Mr. Osita Nwanisobi na mayar da martani ne ga ministar kuɗi Zainab Shamsuna Ahmad, wadda ta ce ba a tuntuɓi ma'aikatar ta ba kafin a aiwatar da sauyin. Da take magana lokacin da ta bayyana a gaban wani kwamitin majalisar dattawa ranar Juma'a, Zainab ta soki shirin tana mai cewa ba a lokacin da ya dace aka yi shi ba. Sai dai Mr. Nwasinobi ya ce wato hukumomin CBN sun bi ka'ida wajen neman amincewar shugaba Buhari kamar yadda sashe na biyu ƙaramin sashen ba cikin baka da sashe na 18 ƙaramin sashen a cikin baka da kuma sashe na 19 ƙaramin sashen a cikin baka da ba na dokar CBN ta 2007 suka tanada domin neman sauya fasali da samarwa da fara aiki da kuma yaɗa sabbin takardun kuɗi na naira 200, 500 da kuma 1000. A ranar Laraba ne dai bankin ya ba da sanarwar sake takardun naira, inda ya ce kashi 80 cikin 100 na kuɗaɗen ƙasar nan na hannun mutane maimakon bankunan kasuwanci. CBN ya baiwa 'yan ƙasar nan wa'adin kwana 42 da su mayar da kuɗaɗen da ga bankunan kasuwanci, kuma yana sa ran wato nan da 15 ga watan Disamba mai zuwa zai fitar da sabbin takaddun na 200 da 500 da kuma 1000. To daga batun kuɗi a Najeriya sai kuma batun kai hari a ƙasar Amurka. An garzaya da mijin shugabar Majalisar Wakilan Amurka Nancy Pelosi asibiti bayan wasu mutane sun kutsa wato gidansa. Rahotanni sun ce mutanen sun raunata Paul Pelosi mai shekaru 82 a gidan nasa da ke San Francisco da safiyar Juma'a. To amma jami'an tsaro sun yi nasarar kama su, duk da kawo yanzu ba a san dalilin nasu na afka masa ba. Mai magana da yawun iyalin Mrs. Pelosi ya ce yana samun sauƙi kuma suna fatan zai warke sarai. To a fagen wasanni kuwa, za a iya haramtawa Tunusiya halartar gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar a wata mai zuwa idan gwamnatin ƙasar ta tsoma baki a harkokin ƙwallon ƙafa, in ji hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA. Gargaɗin na zuwa ne bayan kalaman da ministan matasa da wasanni na Tunusiya Kamil Daguci ya yi game da yiwuwar rushe ofishin gwamnatin tarayya. FIFA dai na kallon furucin nashi a matsayin wani yunkuri na yin katsalandan a harkokin gudanarwar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar, kuma ta buƙaci hukumar da ta yi ƙarin haske game da yunkurin tsoma baki cikin harkokin nata na cikin gida da kuma barazanar rusa ofishinta. Hukumar mai kwata a Zurich dai ta kuma tunatar da cewa ƙungiyoyi mambobi ya wajaba a kansu gudanar da al'amuransu ba tare da wata mu'amala ta siyasa ba. To kuma iyakacin abin da labaran ya tanadar mai kallo kenan a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a nan birnin Jos, jihar Plateau a tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kafin mu sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, Shamsuddin Kabir Albashir da kuma ɗaliba mai neman sanin makamar aiki da muke tare da ita, ni Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto labaran nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.